Na yau za ku ji cewa tsaffin ma'aikata sun nemi da a biya haƙƙoƙinsu da wuri, inda suka yaba da biyan bashin naira miliyan 758 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Sannan a labaranmu na kasuwanci na mako, wani matashi da ya kammala jami'a ya kama sana'ar sayar da kayan miya a matsayin hanyar dogaro da kai. To jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa kai tsaye a cikin shirinmu na labarai daga nan NTA Kano. Sunana Sadiq Musa Gawuna, zan karanto labaran. Gwamnatin tarayya ta ce ta shirya samar da ƙarin damarmaki na fito da sabbin dabaru na magance asarar da manoma ke yi na kayan amfanin gona a faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan masana'antu da zuba jari, Sanata John Eno, ya sanar da haka a nan Kano a lokacin da yake ƙaddamar da ma'ajiyar albasa ta naira miliyan 10,000. Aminu Umar na da cikakken wannan rahoto.
Manoman Kano na daga cikin manoman da ke kan gaba wajen noman albasa a faɗin ƙasar nan, a yayin da sukan iya noma kimanin ton miliyan 2 a duk shekara. Sai dai ƙalubalen da suke fuskanta shine na ajiya, wanda hakan kan haifar da ƙalubale bayan girbi.
A kowace shekara ana asarar albasa ta miliyoyin naira saboda rashin wajen ajiya.
Ƙaddamar da wannan wurin ajiya da aka gina shi a kan zunzurutun kuɗi biliyan 10, wanda ministan cinikayya da kuma zuba jari John Ena ya yi, wani mataki ne na magance wannan ƙalubale.
A watannin farko na wannan gwamnati, gwamnatin tarayya ta ware sama da naira biliyan 200 don inganta harkokin masana'antu a ƙasar nan. Samar da ƙungiyar manoma albasa da masu sarrafa ta a wannan ƙasa abu ne da ya yi daidai, domin zai taimaka wajen inganta harkar samun kuɗin shiga da kuma in kyautata yanayin ci gaban ƙasa.
Ministan ya ƙara da cewa irin wannan mataki ya zo daidai da ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ƙudiri aniyar bunƙasa hanyoyin samun kuɗi ga manoma da kuma samar da aikin yi ga ɗimbin matasan ƙasar nan. Aminu Umar a labaran NTA.
Biyan haƙƙoƙin 'yan fansho a kan lokaci na daga cikin hanyar da ta dace wajen magance matsin tattalin arziki da 'yan fansho ke fuskanta. Shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa, Mazi Godwin, ya bayyana haka a yayin buɗe taron ƙungiyar na ƙasa da aka gudanar a nan Kano, tare da godewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ya biya haƙoƙin 'yan fansho naira biliyan 758. Ga Abdullahi Mustapha da wannan rahoto.
Wannan babban taro ne mai muhimmanci ga 'yan fansho na Najeriya. Taro na 12 wanda ke gudana bayan shekaru huɗu na ƙungiyar 'yan fansho ta Najeriya. Akan gudanar da shi ne domin yin duba kan walwalar 'yan fansho a Najeriya da kuma nemo hanyoyin yadda za a inganta rayuwarsu. Shugaban ƙungiyar, Mazi Godwin Abumisi, ya bayyana cewa an zaɓi Kano domin karɓar baƙuncin taron wannan shekara bisa gamsuwa da ƙoƙarin Gwamna Abba Kabir Yusuf na kula da haƙoƙin 'yan fansho, inda ya biya fiye da naira miliyan 16,000 a matsayin bashi da aka ɗau shekara da shekaru ba a biya ga waɗanda suka yi ritaya. Domin nuna godiya kan wannan, Gwamna Yusuf da takwarorinsa na Jigawa da Niger da Plateau da kuma Osun sun karɓi lambobin karramawa a matsayin gwamnoni masu kyautatawa 'yan fansho. Da yake magana ta bakin mataimakinsa Aminu Abdulsalam, Gwamna Yusuf ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na biyan dukkan abin da ya rage na bashin waɗanda suka yi ritaya, inda ya ba da tabbacin cewa babu wanda za a bari a baya. Gwamnan jihar Niger Muhammad Umar Bago ya sanar da gudunmuwar naira miliyan 100 da kuma shirin samar da babbar gona ga 'yan fansho nan ba da daɗewa ba. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A wani yunkuri na daƙile aikata manyan laifuka a jihar Kano, rundunar 'yan sandan Kano ta kama mutane 170, wato 157 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban.
Tare da ƙwato manyan makamai da ƙwayar tramadol ta kimanin naira miliyan 150 a tsawon makonni 4. Elizabeth Lamido ta ruwaito cewa rundunar ta kuma ƙwace bindigogi ƙirar gida guda 19 da aka shigo da su da kuma harsashai.
Ƙoƙarin rundunar 'yan sandan jihar Kano na yaƙi da aikata laifuka na ci gaba da haifar da ɗa mai ido. A cikin makonni 4, rundunar ta samu nasarar kama mutane 157 da ake zargi da aikata fashi da makami, daba, safarar miyagun ƙwayoyi da sace-sace. Waɗanda suke hannun rundunar sun ƙunshi mutane 24 da ake zargi da fashi da makami, mutane 14 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi da guda 80 da ake zargin su da daba. A cikin wannan yunƙuri, rundunar ta ƙwato bindigogi ƙirar gida guda 19, ƙananan bindigogi guda biyu da harsashi sama da guda 100. Sannan an ƙwato katan-katan na ƙwayar tramadol na kimanin naira miliyan 150.
Wannan runduna ta kama ta ƙara ƙaimi wajen faɗaɗa sintiri tare da sauran jami'an tsaro da kuma ƙara ƙulla alaƙa da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa da al'ummar jihar Kano. Muna samun nasarori a sanadiyar wannan yunkuri.
Kwamishinan 'yan sandan Ibrahim Adamu Bakori ya ce za a ci gaba da gudanar da wannan ƙoƙari don tabbatar da cewa an kakkaɓe aikata manyan laifuka a jihar nan. Elizabeth Lamido, labaran NTA.
To nan kuma makarantar Nigerian Tulip International College Kano ta gudanar da taron karrama ɗalibanta waɗanda suka samu nasarar zamowa zakaru a gasar lissafi karo na 22 ta 'yan ajin firamare, wato ta 'yan aji 5 da 6 na firamare. Murtala Abdullahi Hamza ya ba mu rahoton cewa ɗaliba Fauziya Abdullahi ita ta zamo ta ɗaya yayin da ta samu kyautar kuɗi naira 500,000. Ga rahoton nashi.
Nigerian Tulip International College, ɗaya daga cikin manyan makarantu masu zaman kansu a Najeriya, an kafa ta ne a shekara ta 1998 kuma tana da rassa a Abuja, Kaduna, Yobe, Kano, Ogun da jihar Legas. Makarantar ta shahara sosai saboda cikakkiyar dabarar bayar da ilimi. Don fahimtar mahimmancin ilimin lissafi a matsayin babban jigo a cikin manhajar karatu, makarantar ta shirya gasar ilimin lissafi da nufin taimakawa ɗalibai su ƙara fahimtar wannan fanni. Shugaban sashen firamare, Malam Muhammad Dauda, ya ce an ɗauki matakin ɗaukar nauyin gasar ne sakamakon ƙalubalen da ɗalibai da dama ke fuskanta wajen fahimtar ilimin lissafi.
Idan ka duba ka gani, za ka lura cewa yara da yawa suna tsoron mathematics. Ita kuma lissafi abu ne wanda gaskiya idan dai har ƙasa ba ta ci gaba ba a lissafi ba, ba ta yanda za a yi wannan ƙasan ta ci gaba ta ɓangaren kimiyya, ta ci gaba ta ɓangaren kimiyya ta. Dalilin da ya sa kenan muke jawo yara wanda muke ganin cewa suna da azaka a mathematics su zo su yi wannan gasar.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka samu nasara sun bayyana jin daɗinsu da karramawar, inda suka bayyana hakan a matsayin wani abin da zai sa su su ƙara himma da kuma ciyar da iliminsu gaba.
Saboda wannan gift ɗin da aka, wannan kyauta da aka bani da wannan makarantar da na tafi, Allah ya ƙara mana na gaba, amin ya.
Na ji daɗi, na ce na gode.
Wani babban abin burgewa a wajen taron shine bayar da kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara da suka haɗa da lambobin zinare da azurfa da kuma kyautar kuɗi ga malamansu. Murtala Abdullahi Hamza, labaran NTA. Nigerian Tulip International.
To yanzu kuma sai rahotonmu na kasuwanci na wannan mako. Yayin da ake tsaka da fama da matsin tattalin arziki a ƙasar nan, matasa da dama waɗanda suka kammala karatun jami'a sun rungumi sana'o'in dogaro da kai. A rahoto mai zuwa, Hadiza Muhammad Ali ta tattauna da matashi Ibrahim wanda ya kammala jami'ar Bayero, wato wanda ya kammala jami'ar Bayero, a yanzu haka ya rungumi sana'ar sayar da kayan miya domin tsayawa da kafafun shi. Ga rahoton nata.
Tsangwamata duba da cewar na gama first degree ta wani abokina da ya zo Ya ce, "Malam Ibrahim, ya haka? Kaman kana yarfa mu ne, muna da degree holders, we as a degree holders, ya za ka zo kana sai da kayan miya?"
Labarin Ibrahim ya kasance ɗaya daga cikin matasa masu himma da ƙwazo, duk da cewa ya kammala karatunsa a Jami'ar Bayero da ke Kano. A maimakon ya jira aikin gwamnati kamar sauran matasa da ma ire-irensa, ya zaɓi rungumi sana'ar sai da kayan miya don biyan buƙatun yau da kullum. Kowane safiya Ibrahim yakan je kasuwa don saro kayan miya, yakan zaɓi masu inganci don saidawa kwastomominsa.
Kayansa yana da kyau kuma sannan yana da sauƙi, shi yasa muke siya a wajensa.
Yana da sauƙi sosai, dai sau kaɗan kuma ya sauƙaƙa. Ba nan ba, ba inda nake sayan kayan miya.
A lokacin da ke hira da labaran NTA, Ibrahim ya ce yana so sana'ar tasa ta zamo darasi ga wasu matasa kuma ya ba su ƙarfin gwiwa su dogaro da kansu.
Na zaɓi sana'ar sai da kayan miya ne domin na dogara da kaina. Abu ne da ake buƙata kullum wajen yin girki. Kuma location ɗin nawa babu masu sayarwa da kayan miya a kusa. Wannan shine dalilin da ya sa na zaɓi sana'ar.
A yayin da matasa da suka kammala jami'a kamar Ibrahim suka rungumi sana'ar dogaro da kai don biyan bukatun yau da kullum, babu shakka hakan zai kawo ci gaba a cikin al'umma baki ɗaya. Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.
Mutane suna tsango.
To daga ɓangaren dai na kasuwanci, yanzu za mu ɗauki rahoton har yadda aka gudanar da hada-hadar kasuwanci a wannan rana. To masu kallon mu, da wanda muka kawo ƙarshen jerin rahoton namu, ku ci gaba da kasancewa da NTA Kano. Ma'assalam.
On the news tonight, pensioners seek prompt benefits, lauds Tinubu's 758 billion naira arrears payments. And on business news this week, graduate redefines resilience, turning vegetable sales into a thriving venture.
A very good evening and thank you for joining us. This is NTA Kano News. I am Wani Mahmoud Talba. Federal government says Nigeria is determined to create opportunities for more innovative approach towards tackling post-harvest loss among farmers in the country. Minister of State Trade and Investment, Senator John Enoh, stated this in Kano while inaugurating a 10 billion naira onion storage facility established in the state. Aminu Umar reports.
Kano farmers are among the leading producers of onion in the country, with current production capacity put at about 2 million metric tons. The main challenge faced by farmers is lack of storage facility, which causes high rate of post-harvest loss.
Every season, millions of naira worth of onion are lost due to inadequate storage, leaving farmers disheartened and the nation being shortchanged.
The inauguration of this 10 billion naira facility by the Minister of State for Trade and Investment, Senator John Enoh, is a step towards addressing the challenge.
The first few months of his administration, a total sum of about 200 billion was committed to the growth of industry. That is why when the budget was with the National Assembly, the president added an additional 500 billion to the portfolio of the Bank of Industry to enable it and to make it stronger.
Propose the establishment of National Council, Onion Council, a regulatory and promotional body to oversee quality standard, coordinate production clusters, and drive Nigeria's position on the global onion map.
The minister maintained that the initiative has aligned with President Tinubu's agenda that aims to increase income for farmers and create more job opportunities for Nigerian youth. In Kano, Aminu Umar, NTA News.
Prompt settlement of retirement benefits is the rightful solution to the economic challenges being faced by senior citizens. President of the Nigerian Union of Pensioners, Mazi Godwin Abumisi, who stated this at the opening of the 12th Quadrennial National Delegates Conference of the Union in Kano, commended President Bola Ahmed Tinubu for the release of 758 billion naira to offset the backlog of unpaid accrued rights of contributory pensioners. Abdullahi Mustafa has the details.
This is a gathering of national importance for Nigeria's senior citizens. The 12th Quadrennial National Delegates Conference of the Nigeria Union of Pensioners. It is an event that takes place every 4 years to reflect on the welfare of the country's retirees and chart a course for their improved well-being. Kano, President of the Union Mazi Godwin Abumisi stated, was chosen to host this year's edition in recognition of Governor Abba Kabir Yusuf's commitment to settling over 16 billion naira in long-standing pension and gratuity arrears. In appreciation of this, Governor Yusuf, alongside his counterparts of Jigawa, Niger, Plateau and Osun states, received the Distinguished Pensioners Friendly Governor Award. He also thanked President Bola Tinubu for approving the release of 758 billion naira to the National Pension Commission to offset the backlog of unpaid accrued rights of contributory pensioners.
I am equally pleased to inform this August gathering that our administration is in the process of going for the third tranche.
Niger State Governor Mohammed Umar Bago announced a donation of 100 million naira to support pensioners' programs and plans to establish a mega farm dedicated to retirees. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
In a renewed wave of intelligence-led operations, Kano State Police Command has arrested 157 suspects and recovered dangerous weapons, stolen property and illicit drugs, including tramadol worth 150 million naira within 4 weeks. Elizabeth Yila reports that the command also intercepted 19 smuggled fabricated revolver rifles along with live cartridges. The report.
The Kano State Police Command is tightening its grip on crime, and the results are telling. In just 4 weeks, intensified intelligence-led operations have led to the arrest of 157 suspects connected to armed robbery, thuggery, drug trafficking, and theft. Those in custody include 24 suspected armed robbers, 14 alleged drug dealers, and nearly 80 suspected thugs, known locally as 'Yan Daba. A major breakthrough came with the bust of a firearm smuggling ring. Police recovered 19 fabricated revolver rifles, two English pistols, one locally made pistol, and over 100 rounds of live ammunition. Also seized are cartons of tramadol tablets worth 150 million naira.
The command intensified intelligence-led joint operation, round-the-clock visibility patrols, and initiated strategic partnership with community members. This proactive and collaborative effort are yielding positive results.
The police commissioner, Ibrahim Adamu Bakori, says operations will continue with more community-driven strategies to keep Kano safe and criminal activity in check. In Kano, Elizabeth Yila Lamido, NTA News.
The Nigerian Tulip International College Kano has held an award ceremony to honor outstanding pupils who emerged victorious at the 22nd Annual Mathematics Competition for Primary 5 and 6 pupils. Murtala Abdullahi Hamza reports that Fauzia Abdul Jalal clinched the first position Receiving a cash prize of 500,000 naira along with a gold medal in recognition of her outstanding performance. The details.
Nigerian Tulip International College, one of the leading private schools in Nigeria, was established in 1998 and has branches in Abuja, Kaduna, Yobe, Kano, Ogun, and Lagos State. The school is widely known for its comprehensive educational approach. Recognizing the importance of mathematics as a core subject in the academic curriculum, the school organized a mathematics competition aimed at helping students gain a better understanding of the subject. The principal of the primary section, Malam Muhammad Dauda, said the decision to host the competition was driven by the challenges many students face in grasping mathematics concepts.
A country that is good in mathematics, there's every possibility that that country is going to develop in terms of science and technology. And that is the reason why we insist on this competition, because this is the 22nd year of organizing this competition.
Some of the students who emerged as winners expressed excitement over the recognition, describing it as a motivation to work harder and advance their education.
Happy today because I received this gift from NTIC International School.
I am very happy because I made my mother that died proud. And I'll keep making her proud till the end of my life.
I feel happy to be among the winners because I wasn't expecting it.
A major highlight of the event was the presentation of awards to the winners, including gold and silver medal, as well as cash prize for their teachers. In Kano, Murtala Abdullahi Hamza, NTA News.
And now to business news. Amid rising economic challenges, many young graduates are turning to creative ventures for survival. In this report, Hadiza Muhammad Ali profiles Ibrahim, a second-class graduate from Bayero University, Kano, who has turned to vegetable sales to make ends meet and rise above the hardships of the times.
He is my classmate. He come and asked me, "Malam Ibrahim, you as a graduate degree holder with BA History, second class upper honors, why do you choose to sell vegetables? Why can't you wait for 77K of federal government as an NYSC or a corper?"
Ibrahim's story is one of resilience and determination. Though armed with a degree from Bayero University, Kano, he faced the reality of tough job market. Instead of waiting for white-collar opportunities, he chose action, starting a vegetable business to stay afloat. Each morning, Ibrahim rises early to source fresh produce directly from local farmers, selecting only the best for his customers. His work goes beyond profit. It's a statement of purpose.
Kayansa yana da
He sells cheap fresh vegetables. That is why I buy from him.
Shi yasa muke siya a wajensa.
Yana da sauƙi.
His vegetables are very cheap compared to others, so I only buy from him.
Don ba nan ba, ba inda nake sayan kayan miya.
In conversation, his passion is clear for Ibrahim. This venture is also a message to other young people not to wait, but to create.
I choose to sell vegetables as a graduate to be independent of myself, to be self-reliant. People need it every day to cook their food.
As young graduates like Ibrahim take a plunge into entrepreneurship, they are not just building their lives, but also contributing to the growth and resilience of their community. In Kano, Hadiza Mohamed Ali, NTA News.
And that's our package for tonight. Thank you for watching. Good night.